A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu a cikin Nida'atu Ar-Rahman li ahli al-Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Karatun da ya ɗan gabata kafin mu tafi hutu, muna tattaunawa ne akan mahimmancin sadaka da kuma abubuwan da suke bata sadaka, wanda mun faɗe su kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su a cikin Alkur'ani: la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a nas. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A kira na gaba da ke gabanmu a yanzu shine kira na 9, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana cikin kira guda 90 a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani, yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ku ciyar daga cikin daɗaɗen abubuwa wanda kuka samu, wanda kuka je kuka yi aiki kuka samu dukiya a kansu, ko kuma kuka yi aiki kuka shuka su, ko kuma kuka yi aikin kiwata su idan dabbobi ne. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Haka kuma daga cikin abubuwan da muka fitar muku daga cikin ƙasa. Wala tayammamul khabith, kada ku rinka dimfara ko ku rinka nufan mara kyau a cikin dukiyoyinku. Min tunfiquna, daga gare shi za ku rinka fitowa, za ku rinka fitar da sadaka. Wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi, inda ko ku aka ɗauka aka ba, lastum bi akhidhihi, ba za ku karɓa ba, illa an tughmidu fihi, sai dai ku kauda ido, ku ji kunya, ku ji ainihin nauyin wanda shi ya mika muku wannan zakkan, sai ku karɓa saboda munin shi. Saboda haka kar ku rinka kallon kirin waɗannan, ko kuma ku rinka zaƙulo abubuwa marasa kyau, daga gare shi ne za ku rinka fitar da zakka. Walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Kuma ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine al-ghani, shine mafi yalwa, shine mafi arziki, alhamid, wanda yake mai yawan godiya, kuma shine wanda ya fi kowa cancantan a gode masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da karatun da ke cikin wannan aya. Wannan ma'anan ayan kenan a jumlace: anfiqu min tayyibati ma kasabtum. A baya mun karanta wata aya a kira na 6, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. A wancan ayan Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana infaqi, gashi kuma a wannan kira shi ma ya ƙara cewa anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Menene bambanci tsakanin wannan aya da kuma wancan aya? Malamai sun ƙara ma juna sani. Wasu daga cikin suke cewa wancan ayan ta zo ne akan abin da ya shafi sadaka da ciyarwa na wanda ba wajibi ba, na fi sabilillahi, wanda ba a wajabta ma bawa ba, wancan aya da ta gabata kenan. Amma wannan ayan tana bayani akan abin da ya shafi zakka, tana bayanin akan wajibi wanda yake kan ɗan adam idan ya kai wani mataki na dukiya, dole ne ya fitar da wannan, matuƙar yana so Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci dukiyansa, saboda ita zakka tana tsarkake zuciya kuma tana kawo albarka a cikin dukiya. Saboda haka suka ce wannan ayan tana magana ne akan zakka na wajibi, wancan kuma anfiqu mimma razaqnakum tana magana ne akan abin da yake ba wajibi ba, akan sadaka da ciyarwa wanda yake mustahabbi ko kuma sunna a cikin addini wanda ba wajibi ba. Menene dalilin ku akan wannan magana? Wannan malamai suka ce a dalilin mu akan cewa anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi dangogi na sadaka wanda yake wajibi ne, wanda a wancan ayan da ta gabata ba a faɗe su ba. Kamar me kenan? Na farko dai Allah subhanahu wata'ala ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum, sai ya ce kuma wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Yake suke cewa tunda Allah subhanahu wata'ala ya gwamanta wannan ayan na anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ya ce kuma tare da abin da muka fitar daga ƙasa, wannan ya nuna cewa ana magana ne akan zakka na wajibi, domin ita zakka ta wajibi ba kan kuɗi kawai take ba. Idan mutum ba kuɗi yake da shi ba, to idan noma yake yi sai ya fitar.
Idan kuma yana da ba noma yake ba amma yana kiwo, to idan ainihin raƙuman shi ko garken shi na shanu ko kuma tarin dabbobi ƙanana ko awaki ko tumaki da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, to dole ya fitar da wani nisabi wanda yake sananne a cikin waɗannan dukiya da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Wannan faɗa da Allah subhanahu wata'ala yi, min tayyibati ma kasabtum, wannan wata sifa ce Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala baya karɓan abu wanda yake ba tayyibat ba, baya karɓan abu wanda yake mai kyau. Wannan taqyidin haka shi ma zaka fassara wancan faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya zo kafin wannan ayan, anfiqu mimma razaqnakum, shi ma dai Allah subhanahu wata'ala yana karɓan mai kyau ne. Saboda haka da mutum zai ɗauki kuɗi, yana da kuɗi na kasuwanci na halal, a nan kuma gefe yana da kuɗi na sata ko kuma kuɗi na handama ko kuma na babakere wanda ya ɗauka ta wani hanya, to idan ya fitar da zakka a wannan na zaluncin, Allah subhanahu wata'ala baya buƙatan wannan dukiya, baya buƙatan wannan zakka, kuma ba zai karɓe ta ba, zai ba da lada a kai ba. Menene dalili? Shine min tayyibati ma kasabtum, anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Kuma hadisi yake fassara mana wannan magana ta Allah subhanahu wata'ala, yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin, faqala ya ayyuha alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, wa qala ya ayyuha ar-rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, thumma dhakara rajulan yutilu as-safar ash'atha aghbar يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك أو فأنى يستجاب له. A cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin irin dukiyan da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓa, irin dukiyan da Allah subhanahu wa ta'ala yake sha'awan a fitar da zakka ko sadaka daga cikinta. Yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun, lallai Allah tayyib ne, Allah mai daɗi, Allah tayyib ne, tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiba, bai karɓan wani al'amari, bai karɓan wani aiki sai wanda yake mai kyau, sai tsarkakakke. Saboda me? Saboda shi ma Allahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, saboda shi din tsarkakakke ne, shi mai kyau ne. Allahu jamilun yuhibbu jamal, jamilun ne. Saboda haka in zaka fitar da ayyuka ko kuma in zaka yi kowane irin aiki, to ka yi mai kyau. In ma dukiya ce, ka fitar da mai kyau, la yaqbalu illa tayyiba. Kuma saboda mahimmancin wannan umarni, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, dukkan mutane da annabawa da wanda ba su ba sun shiga cikin masu imani, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su. Amma saboda mahimmanci sai kuma Allah ya ƙara keɓanta manzanni, ya ce ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ƙara keɓanta manzanni, ya ce musu kulu min at-tayyibat, kuma ku ci daga abubuwa daɗaɗa wanda muka azurta ku da shi. Saboda haka akwai buƙatan bawa ya kasance duk abin da zai ci ya tabbatar da ya ci abu mai kyau, domin Allah subhanahu wata'ala ya yi narkon alkawari ga wanda yake cin haramun. Ayyuma lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Babu wace nama, babu wace tsoka wanda za ta ginu a cikin jikin ɗan adam wanda ta ginu ne daga suht, daga zalunci, daga haramun, to face wutan jahannama shine daidai da wannan naman. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya kona mutum, ya kona wannan nama wanda ta girmama ko kuma ka zama kasaitacce ko kai kato ko kai kiba saboda wannan dukiya ta haramun, to wannan jiki sai ya ɗanɗana wutan jahannama. Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ba mu labarin haɗarin ba da abinci ko kuma ciyarwa ko kuma kai ka ci abu wanda yake na haramun. Ya ci gaba da ba mu labari, ya ce akwai wani mutumi, summa zakara rajula ko kuma summa zakara rajulan yutilu safar, mutumin yana yawan tafiya, yana tsawaita tafiya, ash'atha aghbar, in ka gan shi gashi nan wani sayidi daga jaja, cikin datti, cikin gashi mara kyau, haka dai ga yanayin nan abin tausayi da sauransu. Ash'atha aghbar yutilu yamuddu yadayhi ila Sama yana ɗaga hannayen shi sama yana cewa ya Rab, ya Rab, ya Rab, yana kiran Allah subhanahu wa ta'ala, yana neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da ka gan shi ka ga ma'abocin buƙata, ga talauci nan ya bayyana a fuskan shi da sauransu, ya ɗaga hannu yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai amsa mai tambaya ba, duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da rahma. Inna rahmati wasi'at ghadabi, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahman Ubangiji tana da faɗi. Allah subhanahu wa ta'ala wa rabbukal ghafuru dhur rahma, yana da rahma mai faɗi. Ar-rahmanur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala shine ar-rahman, mai yawan tausayi, ar-rahim, mai yawan kyauta, mai yawan jin kai. Amma duk da haka wannan bawan Allah ya ɗaga hannun shi sama yana cewa ya Rab, ya Rab, ya Allah ka taimake ni, ka karɓi addu'a na, ka ciyar da ni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba zan karɓi addu'an shi ba. Saboda me? Saboda wa mat'amuhu haram. Shi dai wannan bawan Allah abincin shi gaba ɗaya haram ne. Wa mashrabuhu haram, abin da yake sha haram ne. Wa malbasuhu haram, rigan da ya sa ya rufe al'aurarsa da ita haramun ce. Wa ghudhiya bil haram, an ciyar da shi da haram, gaba ɗaya rayuwansa akan haramun ne. Fa anna yustajabu lidhalik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta ina Allah subhanahu wataala zai amsa ma wannan? So wannan shine abin da yake da mugun haɗari wurin tattara dukiya na haramun. Saboda dai na farko, kamar yadda hadisin ne ya nuna, mutumin nan ta yi cewa ciyar da shi aka yi, shi ba shi ya nemo haramun din ba, amma ghudhiya bil haram wa ghudhiya aw ghudhiya bil haram, an ciyar da shi. Ƙarshen ta mahaifin shi ne ya je ya nemo wannan kuɗin ya fara bashi tun yana cikin maman shi. Abincin da uwar ke ci haramun ne. Bayan an haife shi da ya girma, mahaifin na ce da shi da haramun. Shi yasa yanzu muke samun taɓarɓarewa ta ɗabi'u, taɓarɓarewa ta tarbiyya. Saboda me? Saboda wasu daga cikin 'ya'ya suna tasowa cikin haramun, kuma ana biya musu karatu cikin haramun. Abincin da suke ci haramun ne, kayan da suke sha haramun ne, kuma sun girma sun zama ma'aikata, ko kuma sun girma sun aurata mata da kuɗin haramun, saboda gaba ɗaya kuɗin da iyayensu suka ɗaura su a kai haramun ne. To wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Shi yasa za ka ga mutum ya zo yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah baya karɓa addu'an shi, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma kasabtum. Ku ci daga daɗaɗan abubuwa daga cikin abubuwan da kuka samar da hannunku, ko kuka nema, ko kuka noma, ko kuka kiwata. Min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Kuma ku ci daga cikin abubuwa masu daɗi wanda muka fitar muku daga ƙasa. Idan mutum manomi ne, idan ya noma abu na alkhairi. Shi yasa masu dabara, masu wayo, in dai mutum yana da hankali, shine duk lokacin da kasancewa ka je ka ɗauko wani abu na haramun, baka iya hana zuciyanka karɓan shi ba, to kar ka zo ka ciyar da iyalinka ko kuma ka ciyar da 'ya'yanka da wannan dukiya ta haramun, saboda kana jefa su cikin bala'i. Za su ɗaga hannu suna neman buƙata ga Allah subhanahu wataala, Allah baya karɓan musu saboda laifin da ubansu ya ɗauko musu. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Saboda haka wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabith, saboda inna Allah ta'ala tayyibun. Allah subhanahu wataala yake cewa kar ku rinka zuwa a cikin wannan dukiyar naku a lokacin da kuka zo za ku fitar da zakka, ko kuma za ku fitar da sadaka, ko kuma za ku fitar da wata kyauta da kuke so, sai ku je ku rinka ɗauko alkhabith, abu wanda yake mummuna, mara kyau, lalatacce, da shi ne za ka rinka ba da sadaka ko zakka. Allah subhanahu wa ta'ala bai da bukatan wannan zakka, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbal illa tayyib, baya karɓa sai abin da yake mai kyau. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ma a cikin Alƙur'ani yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun ainihin birra ba, ba za ku samu abin da kuke so a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba za ku zama cikakkun masu da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba za ku iya tattara gaba ɗaya ƙofofin alkhairi ba, albirru, sai kun ciyar daga abin da kuke so. Abin da kake so kake ci, ka ba wani ya ci. Abin da kake so ko kuma baka so, kakka ba wani wannan abu wanda baka so. Allahumma illa ya zama na cewa abu ne wanda mutane na da bukatan shi, duk da ko ya lalace, to ba laifi ka ɗauka ka ba su a sadaka wanda take ba ta wajibi ba. Amma a sadaka wanda take ta wajibi, to wajibi ne ka fitar da abu mai kyau. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Allah subhanahu wataala ya ce Ta ina za ku je ku fitar da abu wanda yake ba mai kyau ba? Walastum bi akhidhi, kuma in an baku wannan abun mara kyau ba za ku karɓa ba saboda ba kwa san shi, kuma kuna da wadata daga kan wannan abu. Illa an tughmidu fi, sai dai ku yi alkunya, ku ji kunyan wanda ya kawo muku wannan sadaka, ku karɓi wannan kyauta. Saboda haka in dai kai ba za ka yi wannan ba, to bai kamata ba da ɗai kai kuma ka ɗauka ka ba da, kai ma dan an baka ba za ka karɓa ba. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Illa an tughmidu fi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Wannan aya ta ƙarasa mana da sifofi guda biyu manya-manya daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala: al-ghani, mawadaci, alhamid, mai yawan godiya, ko kuma wanda ya cancanta a rinka yawan gode masa. Menene alakan ƙarshen ayan nan da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu a farkon ayan? Shine ka sani cewa duk abin da kake da shi na dukiya, duk abin da kake da shi na dukiya, kai ƙarami ne akan dukiyan da Allah subhanahu wataala yake cewa yake da ita. Shi yasa a cikin hadisi ya zo cewa da a ce mutanen farko da 'yan ƙarshe gaba ɗayansu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala qalbi rajulin wahidin minkum, za su haɗu gaba ɗayansu, فجمعوا في صعيد واحد فيسألوني فأجيب كل واحد بمسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا ألقيت في البحر. Wannan abin da mutane aljanunsu da mutanensu da awwaluhum wa akhiruhum, mutanen farko da na ƙarshe, su haɗu gaba ɗayansu su ce ya Allah ina son kaza, wannan ya ce ina son kaza, wannan ya ce, kowa ya faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya biya kowa, mutanen nan da aljanu, kowa ya samu abin da ya tambaya. Wannan ba zai rage komi daga cikin arzikin Allah subhanahu wata'ala ba, sai kwatankwacin yadda mutum zai ɗauki ainihin allura ya sa shi a cikin ruwa, ɗan ruwan da ya biyo shi, ɗan wannan abin da ya biyo, wannan shine kaɗai abin da zai tafi daga cikin arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda mutum, kowa ya san menene teku, to da za ka sa allura ka ɗauke ta, to wannan shine abin da watakila zai ragu daga cikin arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wa alamu anna Allah ghaniyyun hamid. Haka kuma ka sani cewa da za ka yi ta ba da sadaka, ka yi ta ba da sadaka, wata ran Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya jarrabe ka da talauci, to ka sani cewa wanda ya baka da farko shine zai baka a yanzu. Shine wa'lamu anna Allah ghaniyyun ghaniyyun hamid. Kuma duk yanda za ka buƙaci ƙari a cikin dukiyanka, ko kuma kake tunanin cewa yanzu in ka ba da a cikin raƙumi 40 ka ba da guda ɗaya, wannan ba abin da zai ragu, ka sani cewa wannan sifan ta Allah subhanahu wa ta'ala na cewa alghani tana nan, shine dai zai maye maka. Shi yasa manzo Allah yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Allah subhanahu manzo Allah yake cewa babu wata rana da za ta fito ta sauka face wasu mala'iku guda biyu sun fito suna cewa ya Allah, duk mai badawa ka maida masa, wanda kuma ke riƙewa ya Allah ka ƙara masa talauci, ka ƙara masa rashi. Waɗannan aikinsu kenan, waɗannan mala'iku guda biyu, mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mutum ya sani cewa Allahu ghaniyyun hamid. Allah subhanahu wa ta'ala shine alhamid. Duk yanda bayi za su gode maka dan ka kyautata musu, wallahi ba kai musu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ba, domin shine alghani, shine mai cikakken arziki, mai cikakken buwaya, kuma shine mai cikakken dukiya da mulki, wanda shi ke tufatar da kowa, shi ke shayar da kowa. Shi yasa baka da bukatan, idan ka san waɗannan sufofin guda biyu, baka da bukatan kai ma mutum gori idan ya baka wani abu, baka da bukatan kai mai cutarwa a lokacin da zaka bashi wata sadaka, kuma baka da bukatan kai abu saboda mutane su gani. Saboda me? Wa alamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Masu kallon mu, a nan za mu dasa aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da waɗannan ayoyi da muke karantawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su su zama haske a gare mu, wanda za mu gama da duniya lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, kuma muna godiya ga wannan tasha da ta bamu ikon gudanar da, ko kuma dama da ta bamu na gudanar da wannan darasi na mu amsa kiran Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu alkhairi. Ko kuma masu kallon mu, kasance tare da mu a darussan mu masu zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.